Me yasa ma'aurata suke kwanciya a guri ɗaya? Wani zubin ma suna manne da juna. Akwai dalili. Kwanciyar ma'aurata biyu a waje ɗaya riƙe da junansu na da matuƙar muhimmanci, da akwai amfanin yin hakan. A wannan duniyar da muke ciki a yanzu, da yawa daga cikin ma'aurata suna kwana ne a waje ɗaya, amma ba sa tare da junansu. Ta yaya? Ana buƙatar zukatansu suna tare da juna, tunaninsu na haɗe da juna, ƙwaƙwalwarsu na hakaito musu abu iri ɗaya, ko da ba tunani iri ɗaya suke yi ba, amma a bayan fage ƙwayoyin halittarsu da sinadaran jikinsu suna tasirantuwa zuwa wani abin wanda ba lallai su su san lokacin da wannan abin yake wakana ba. Wannan al'amari kuma shi yake ƙara haifar musu da shakuwa, ƙaunar juna, mutunta juna, muradin juna da buƙatar kasancewa a tare a gaba da gaba da gaba, wato a koda yaushe. Abin da ya sa na ce ma'aurata sukan kwanta a gado ɗaya amma ba su da shakuwa da juna shine kwanciya a tsakanin mata da miji a waje ɗaya gado ɗaya guri guda ba wai yana nufin kau da sha'awa kawai ba ne. Akwai wani aikin da ke gudana a can cikin jikinsu, akwai wasu abubuwan da suke samun maganinsu ba tare da sun sha ƙwaya ko jiƙo ba. Kwanciyar da ma'aurata suke yi a guri guda inda hali a rungume da junansu yana sa yanayin jikinsu na samun nutsuwa da kwanciyar hankali. A wannan lokaci, a ɗabi'ance ko in ce al'adance, tsarin zubin jikinsu na fitar da wasu ƙwayoyin halitta, wato wasu sinadarai da ake kira oxytocin a turance, wato sinadarai ne da ke rage gajiya, yaye damuwa da kuma ƙarfafa shaƙuwa a tsakanin ma'aurata, wanda ke tabbatar maka da cewa ba kai kaɗai kake ba, akwai wanda kake tare da shi a cikin ƙauna. Domin samun wata zuciyar da ke ƙaunarka a kwance a kusa da kai yana ƙara muku kusanci. Wannan yana nufin akwai wanda yake tare da kai a cikin so da ƙauna domin samar maka da nutsuwa a wannan lokacin. Kwanciya a tare riƙe da juna da ma'aurata ke yi yana samar da kwanciyar hankali. Baya ga shaƙuwar da za ka samu, zai sa ka farka cikin annashuwa da farin ciki fiye da yadda ragowar hanyoyin samar da jin daɗi irin su riƙe hannayen juna, wasanni da hirarraki ke kawowa. Ba wai sumbatar juna ko rungumar juna idan an haɗu ba su da alfanu ba ne, a'a, wannan daban yake, saboda shi ana yin shi ne a lokacin hutu, wato kwanciya, bayan duk an gama gararan ba, an gaji ko an sha wahala, jiki yana da buƙatar abin da zai dawo masa da dukkanin abin da ya rasa na nutsuwa, hutawa da kwanciyar hankali. Abu ne wanda yake nuna maka cewa shi fa so ba wai ya fi son surutu ko kalamai kawai ba ne, yana da buƙatar kulawa, hutawa, kwanciya da kuma yin shiru. Shi yasa za ka ga duk bayan gajiyar da aka yi, da zarar lokaci ya yi mutum ya nemi guri ya kwanta domin komai nashi ya sauka, ya samu kwanciyar hankali, ba abin da yake buƙata illa ya yi bacci domin dukkanin gajiyar da ya sauka daga jikinsa. To idan aka ce ma'auraci ne mutum yana tare da iyalinsa suna kwance a guri guda riƙe da juna, to akwai wasu daga cikin aikace-aikacen da akan yi a cikin jikinku wanda ba kai kake da iko da shi ba, sai dai sinadaran da ke jikinka da ƙwayoyin halittar da ke jikinku su suke sarrafa ko a wannan lokaci. Wannan dalili ne ma yasa zaka ga idan ma'aurata suka samu saɓani, suka yi baran-baran wajen kwanciya, kowa ya kama gabansa, ba sa tare da juna, to waɗannan sinadaran su ma komawa gefe suke su yi zamansu, ba sa fitowa su yi aikin da aka halicce su domin sa. Waɗannan sinadaran ba sa aiki sai yayin da aka samu ƙauna a tsakanin zukata. To muna fata Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya a gidajen aurenmu. Idan kana son makamanta irin waɗannan bayanan, ka nemi littafi na mai suna Sinadarin So, insha Allahu za ka samu gamsuwa.